Ni Hajiya Lami na bar jama'iyyar kayan gwari, na komo jama'iyyar tsintsiya da ni da mutane na gabaki ɗaya. Dalilin aikin ci gaba da yake ta yi jiha-jiha muke jin daɗi, kuma shi ma Baffa Bichi in Allah ya yarda sai na kawo shi nan an ashe shi da hannu. Saboda 'yan uwanmu, mutane na, abokai na, ƙawaye na, muka yanke shawara mun bar jama'iyyar kayan gwari mun da jama'iyyar tsintsiya.
Hajiya Lami kenan, wato ƙanwa ga sakataren gwamnatin jihar Kano, wato Baffa Bichi, inda tuni ta tashi daga jam'iyyar NNPP inda ta koma jam'iyyar APC. Tuni dai Hajiya Lami, wadda aka fi sani da wato ƙanwar wato sakataren gwamnatin jihar Kano, inda ta tabbatar da cewa ta tashi daga jam'iyyar APC, wato ta tashi daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Wannan dai ya biyo bayan dalilai da ta kawo kamar haka. Ta buɗe baki tana cewa yanzu jam'iyyar APC ita ce wadda take ganin cewa ta dace da ita, kuma ta buɗe baki take cewa tuni in dai ba tare da wani ɓata lokaci ba, hasali ma ta yi alƙawarin cewa ita ma za ta dawo da sakataren gwamnatin jihar Kano, wato Baffa Bichi, wato daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Tuni dai ta tabbatar da wannan inda aka kalli wato wani babban bidiyo da ta fitar inda take tabbatar da ficewarta daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Tuni dai aka ci gaba da samun irin wannan dambarwa inda wasu daga jam'iyyar APC suke tashi su koma jam'iyyar NNPP, wasu kuma daga jam'iyyar NNPP suke tashi suke komawa jam'iyyar APC. Tuni dai ake ganin cewa siyasar Kano ta canza sauyi, musamman ma ta canza wani salo, inda tuni wasu daga jam'iyyar NNPP suke canza sheƙa zuwa jam'iyyar APC, wasu kuma daga jam'iyyar APC suke canza sheƙa zuwa jam'iyyar NNPP. Wannan dai na ɗaya daga cikin dambarwa, musamman ma ta salon sabon tsarin siyasa da ake samu daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NNPP, wadda ba a ga maciji da juna, idan aka yi duba da irin yadda adawa ke daɗa ƙamari a tsakanin jam'iyyar APC da NNPP. Hakan dai na zuwa ne tun bayan lokacin da jam'iyyar APC ta yi rashin nasara, musamman ma daga hannun jam'iyyar NNPP, wato a wajejen zaɓen gwamna da aka gabatar a jihar Kano, inda tuni jam'iyyar APC ta faɗi, jam'iyyar NNPP kuma ta samu nasara, wanda an yi wato takara ne a tsakanin wato jam'iyyar APC da NNPP, wanda Abba daga jam'iyyar NNPP ya fito, sai kuma wato Nasiru Yusuf Gawuna da aka tsaida a jam'iyyar APC, wanda kuma aka zo aka kara daga bisani kuma Abba Kabir Yusuf ya samu nasara, wanda zuwa yanzu shine gwamnan jihar Kano. Abinda kuma har yanzu yake cima 'yan jam'iyyar APC tuwo a ƙwarya kenan. Sai dai tun daga lokacin da aka ce jam'iyyar NNPP wato an ayyana ta a matsayin wadda ta samu nasarar lashe zaɓe a jihar Kano, tun daga nan dambarwa ta ƙara ƙamari a tsakanin jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP. Abin dai jira a gani shine shin ko wannan lafazi da wato Lami ta faɗi, wato Hajiya Lami, na cewa shi kanshi sakataren gwamnati za ta dawo da shi jam'iyyar APC, shin ko za ta iya yin wannan yunƙuri?